Taure ne da ya ɗauki kansa kamar wani sarki, ya ce wa ‘'yan uwansa duk wanda ya je dajin kuraye ya dawo lafiya ƙalau, to za su naɗa shi sarkinsu. Jin wannan alwashi ke da wuya sai wani taure ya yi farat ya ce, "Ni zan je." Aka ce to, sai ya kwanta da wuri domin ya yi sammako. Washe gari kafin rana ta fito ya kama hanya, bai ko tsaya shan ruwa ko kiwo a hanyar ba, har sai da ya isa garin kurayen. Suka yi maraba da zuwansa. Can sai ya sami wani dattijon kure ya ce, "Ina so ka sa a raka ni gidan sarki." Da aka kai shi fada sai ya tsuguna gaban sarkin kuraye ya ce, "Ranka ya daɗe, na zo ne ko za ka taimake ni da masauki mu zauna tare." Sarki na jin haka sai ya tambaye shi, ya ce, "Kana ganin zamanmu a gari ɗaya zai yiwu kuwa?" Taure ya dubi sarki ya ce, "Ai zai yiwu ranka ya daɗe, saboda kana da kirki, kuma idan ka hana talakawanka cinye ni dole su ji maganarka." Sarki ya sa aka nemi fili aka yi wa Taure rumfa da turke. Bayan an nuna masa masauki sai ya ce yana son ya tafi kasuwa. Aka sa kuraye uku majiya ƙarfi suka raka shi. Ya sawo gora mai kyau, ya kuma sayi zuma ya zuba a goran har sai da ta cika. Da suka koma sai ya ce zai je garinsu domin ya sanar da mutanensa sabon mazauninsa. Ya roƙi sarkin kuraye ya haɗa shi da ‘yan rakiya. Aka haɗa shi da matasan kuraye guda uku su tsare lafiyarsa. Suka kama hanya suna tafiya sai kura ɗaya ta ce, "Kai, ni fa na gaji." Sai tauren nan ya ce, "In za ki koma ki koma." Wannan kura sai ta juya ta kama hanyar komawa dajinsu. Sauran suka ci gaba da tafiya. Bayan sun ɗan huta, can sai kura ta biyu ta ce, "Ni ma na gaji." Sai taure ya ce, "In za ki koma, ke ma ki koma." Ita ma ta juya ta kama hanyar dajinsu. Ita ma ‘yar rakiyar taure da ta rage sai ta fara tunanin yadda za a yi ta kashe shi, amma ta rasa dabara. Suka ci gaba da tafiya, can sai suka haɗu da zaki manyan dawa. Bayan ya tsaye da su ya tambaye su, "Ina za ku?" Sai taure da mai rakiyarsa suka ce, "Za mu je neman abinci ne kawai a daji." Sai zaki ya ce, "Ni fata nake nema." Taure na jin haka sai ya ce, "To ga kura nan, ai sai mu yanki fatar ta a cikin sauƙi." Taure da ƙarfin hali ya yanki fatar kura ya tsoma a zuma ya ba zaki. Da zaki ya sa a baki sai ya lumshe idanunsa saboda zaƙin zuma ya ratsa shi. Taure ya sake yankawa zaki fatar ya tsoma a zuma ya ba shi. Haka dai ya yi ta yi. Da kura ta ga haka sai ta falle da gudu domin kada a kashe ta. Zaki kuma ya bi ta a guje. Ganin haka fa sai taure kawai ya kama hanyar garinsu har ya isa lafiya. Da zuwa ba wata ɓata lokaci aka naɗa shi sarkin garin. Yanzu haka dai yana can yana sarautarsa cikin jin daɗi. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Tatsuniyar mu ta gaba tatsuniya ce a kan kura da kurege. Kurege dai yana girmama kura, amma kura ba ta raga masa, kullum takan gallaza masa. Suna zaune haka sai wata rana kura ta je ta zauna a wani wuri. Kurege kuma yana tafiya sai ya tarar da an ajiye ƙullin gyaɗa mai yawa. To kowa ya san kurege da kwaɗayin gyaɗa. Ashe dama ƙullin an sa tarko ne, shi kuma kurege ya gane haka. Amma bai san yadda zai yi ya kwance tarkon ba. Yana cikin tunani sai ya hangi kura, nan da nan ya kama kuka. Da kura ta ga haka sai ta tambaye shi, ta ce, "Me ya same ka?" Sai kurege ya ce, "Mattan ne ya ƙwace min ƙullin gyaɗa kuma ya doke ni." Kura ta ce, "Mattan ɗin da nakan buga har ma in ka da shi a ƙasa shi ne zai ƙwace abinka? Ka je ka gaya masa kafin in zo ya baka abinka." Da kurege ya kewaya ya dawo sai ya ce wa kura, "Ai ya ƙi ya bani kayana, wai kuma ma baki isa ki karɓa mini ba." Ya ce daga ni har ke zai haɗa ya gama da mu. A fusace kura ta ce, "Ya manta nakan ja kunnensa? To bari in je da kaina, ka nuna mini shi ka ga abin da zan yi." Suka kama hanya, kura na biye da kurege gazam gazam. Da suka je Sai kura ta ga abin ba tsari, haka kuma ta raina abin da ta gani. Sai ta dubi Kurege ta tambaye shi, yaya ne ma sunan wannan abu da zai rena ni? Kurege ya ce sunansa Mattan. Kura ta ce, yawwa Mattan, ka ba yaron nan abinsa, don ka gan shi yaro ne ka ƙwace masa, kuma har za ka raina ni? Kura ta ji shiru ba a tanka mata ba, ta sake yin tsawa, ta ji shiru, sai ta ce, Mattan, na ga yanzu ka raina ni, zan yi maganinka. Har yanzu dai kura ta ji shiru. Wannan ya sa kura ta matsa kusa ta dunguri tarkon, sai ya kama ƙafanta. Tana kicikicin ƙoƙarin kuɓucewa, ƙafa ta fara jini, rauni yana ƙara buɗewa. Sai ta kalli tarkon nan ta ce, haba Mattan, ka sake ni mana, ai ko a da ba ma wasa haka. Idan ranka ne ya ɓaci, to ka yi haƙuri. Da ƙyar dai kura ta kuɓuta da ƙafa ɗaya, sai ta dubi Kurege ta ce masa, kai da karambananka, daga yau kada ka sake shigar da ni cikin rigimar ku da Mattan, kada kuma ka sake jin rigima da wanda ya fi ƙarfinka. Kurege ya yi mata gwalo a sace, ya ce to, ƙurungus.
Yadda muka muku alƙawari, za mu kawo muku wani labari na wani sarki inda aka umarce shi da ya kashe ɗansa na fari, wanda ya ba da shi a kashe shi. Amman hadimin sarkin sai ya ji tausayin ɗan sarkin, inda ya ajiye shi a bakin wata gona. Ɗan ko ya girma ya dawo ya auri mahaifiyar tashi. Za ku ji ta yaya aka yi har ya auri babar shi. Wannan zai zo muku ne idan kun yi subscribe, kun yi share, kun yi like, kun yi comment. Domin in an ɗora labarin YouTube ba lallai ta nuna maka ba idan har ba ka yi subscribe ba ko ba ka yi share da comment da like ba. Don hakan yana nuna cewar ba ka jin daɗin labarinmu. Idan ko har ka yi wannan share da like da comment ɗin, YouTube za ta fahimta cewar kana jin daɗin labaranmu. Mun gode da sauraronmu.